Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake haɗuwa da ku a cikin sabon labarinmu mai suna Rayuwar Mihal na marubuciya Fatima Umar Kas, wacce aka fi sani da Momin Mihal. Wanda zai dinga zuwar muku daga wannan tasha tamu mai albarka, wato Kundin Hausa Novels. Tare da ni taku a koda yaushe mai gabatar muku, Maman Al'amin. A sha sauraro lafiya, da fatan labarin zai ƙayatar da ku. Gudu take yi iya ƙarfinta don gudun har ya wuce misali, don ba ta taɓa zaton za ta iya gudun ba, sai yanzu da take gudun ceton ranta. ‘Yan daban da suke binta ne suka kafa ƙaimin gudun nasu don ganin yarinyar tana neman gagarar su kamawa. Dukkansu muggan makamai ne a hannunsu, daga mai wuƙa sai mai adda sai mai ƙarfe. Har ta fara sarewa za ta tsaya, sai kuma ta hango titi a gabanta, azama ta ƙara har ta fito daga wannan baƙin dajin da ta fito kan titi. Wani tsoho ta gani a ƙofar wani gida yana alwala, da gudu ta faɗa gidan ta tsallake shi ta wuce matar da ke shirin tada sallah a tsakar gida. Ɗakin da ke gabanta ta faɗa, a hakan ma sai da ta shige ƙarƙashin gadon matar ta ɓuya. ‘Yan daban ne suka hau dube-dube ganin ba su ganta ba bayan sun hau kan titin. Da sauri suka isa gurin tsohon da suka ga yana shirin shiga gida da buta a hannu. "Kai tsoho, ba ka ga wata budurwa da ta wuce ta nan ba?" Duk fa ya tsorata da ganin su, musamman ma ganin makaman da ke riƙe a hannunsu. Amma sai ya ƙarfin halin cewa, "Am, na ga dai wata ta miƙe ta nan da gudu. Ka tabbata?" Wani ya faɗa daga cikinsu. "Kai tsoho, ka faɗa mana gaskiya, in ba haka ba, ka baƙunci lahira yanzun nan." Da sauri ya gyaɗa kai, "Da gaske nake, ta miƙe titin nan." Ogan nasu ne ya ce, "Kai dalla ku taho mu bi ta ko sai ta ƙara mana nisa ne." Da gudu suka miƙi titin inda ya nuna musu, shi kuwa ganin sun tafi ne ya sa shi sauke ajiyar zuciya. Sannan ya juya ya shiga gidan. Dan da ya tsorata sosai, ya zata za su ce sai sun shiga gidan. A tsaye ya tarar da mai ɗakin nashi a tsakar gida, tana ganin shigowar shi ta yi saurin faɗin, "Malam, malam, me yake faruwa ne? Yanzu na ga wata ta shigo da gudu ta faɗa ɗaki. Kuma dai na jiyo maganar ka a waje kai da wasu. Lafiya?" "Wallahi ni ma ban sani ba. Amma da alama su suka biyo ta. Yanzu biyo ni ɗakin." A tare suka shiga ɗakin, tsohon ne ya ce, "'Yata, fito daga cikin ƙurar nan kin ji?" Fitowa ta yi duk ta haɗa gumi. "Don Allah baba ku taimake ni kar su kashe ni." Ta faɗa muryarta na cracking. Matar ce ta ce, "Ke kuwa 'yar nan mene haɗinki da waɗannan mutane da daren nan?" Kuka ne ya kubuce mata tunowa da rayuwar da ta yi. Tsohon ne ya ce, "Kin ga, ƙyale ta ta huta tukunna. Yanzu ki ba ta abinci ta ci ta yi sallah, in ta huta zuwa safe sai mu ji inda gidansu yake sai mu maida ta ga iyayenta." "Hakan ma ya yi malam," matar ta faɗa. Juyawa yana fita yana faɗin, "Bari in je masallaci in dawo." Kallonta ta maida kan yarinyar da take ta sharar hawaye. Ta ce, "Ki yi haƙuri, komai ya yi zafi maganinsa Allah. Yanzu ki je ki yi alwala ki yi sallah sai ki ci abinci ki kwanta ki huta." Tashi ta ta bi bayan matar, zuba mata ruwa ta yi a buta ta nuna mata gurin alwala. Bayan ta idar da alwalar ne ta zo ta fara jero sallolin da ake binta. Bayan ta idar ta ɓingire a wajen ta fara bacci, dan daman tun tana alwala take gyangyaɗi. Matar ce ta shigo da langa a hannunta, ganin ta kwanta ya sa ta ajiye langar ta ɗan jijjiga ta. Buɗe idonta ta yi, "Tashi ki ci abinci sai ki kwanta." Tashi ta yi ta buɗe kwanon, tuwon dawa ne da miyar kuka kaɗan ta tsakura, ta cire hannu. Kwanon sha ta buɗe, ruwa ne a ciki na randa mai sanyi sosai. Ta sha ruwan sannan ta ajiye. Kallon matar ta yi sannan ta ce, "Baba, na gode da taimakon da kuka yi min, Allah ya biya ku." "Ba komai 'yar nan, ɗa ai na kowa ne." Juyawa ta yi ta kwanta, ba jimawa bacci ya ɗauke ta. Tsohon ne ya salama ya shigo ɗakin, amsawa ta yi. "A'a, ta yi bacci ne?" "I, ta yi bacci yanzu," cewar matar. Abincin shi ta ɗauko mai shi ma ya ci. Sun ɗan jima suna fira sannan kowa ya kwanta. Bugun ƙofar ake yi da ƙarfi tamkar za a ɓalla ta. Da sauri su dukkansu suka yi tsakar gida jikinsu na rawa. Tsohon ne ya isa zauren. Tsohon ne ya isa zauren ta wata ‘yar ɓula ya leƙa, gaban shi ya faɗi. Ganin ‘yan daban jiya sun dawo. Da sauri ya dawo ciki. "Lafiya malam?" Matar ta faɗa. "Ba lokaci, zo nan ‘yar nan ki gudu. Kin ga ba lokaci, zo nan ‘yar nan ki gudu.
Kin ga katangar nan? Ki dirga ta nan. Da sauri ta kama katangar da ya nuna mata ta dirga, kasancewar ba ta da tsayi. Tana dira su kuma suna ɓalle ƙofar suka shigo. Ɗaya ne daga cikinsu ya ga dirarta. Juyawa ya saka wa tsohon naushi a baki sai ga jini. Ita kuwa matar mari ya sakar mata hagu da dama. Za mu dawo ta kanku ne. Za mu dawo ta kanku ne ƙaryar da kuka yi mana. Juyawa suka yi suka fita suka bi bayanta. Hango da suka yi tana cin uban gudu, rufa mata baya suka yi. Wani dogon saurayi ta gani a tsallaken titin ya juya baya da alama waya yake yi. Gurin shi ta nufa ta ruƙunƙume shi ta baya tana faɗin, "Don Allah bawan Allah ka taimake ni, kar ka bari su cutar da ni." Ganin duk maganar da take yi bai jiyo ba sai ma wayar shi da ya ci gaba da yi ne ya sa ta sakin shi. Juyawa ta yi ganin har sun iso gurin ne ya sa ta durƙushewa a gurin. Dan ta saddaƙar kwananta ya ƙare. A yau ta haƙura, gwara ma ta tsaya su kashe ta ko ta huta da wannan wahalar. Ta gaji, ta gaji, duk wani ƙarfinta ya ƙare. Ogan ya matso gabanta yana faɗin, "Kin gama gudun? Na ce kin gama gudun?" Ita kam ba amsa sai hawayenta da ya ƙi tsayawa. Gashin kanta ya damƙa ta cikin mayafin abayar da ke jikinta. Wata rikitacciyar ƙara ta saki na azaba, don cike da rashin imani ya damƙar mata gashin. A hankali ya juyo bayan ya gama ya maida ta aljihu, takowa ya zuwa gabansu. A hankali yake takowa har ya iso gabansu, tsayuwar shi ya gyara sannan ya ce, "Ku kuwa me baiwar Allah nan ta muku da kuke binta?" "Dalla malam, ina ruwanka da me ta mana?" Ɗaya daga cikinsu ya faɗa. Tsayuwar shi ya gyara sannan ya ce, "To yanzu dai sake ta." "Ba zan sake ta ba," ya faɗa yana hayayyako mai. Hannunta ya riƙo da nufin tafiya da ita, da sauri wanda ya riƙe ta ya fizge mai hannu da faɗin, "Wai kai ina ruwanka ne da mu za ka zo kai mana katsalandan? Ka san irin wahalar da ta ba mu, yanzu kuma mun kama ta ka zo kana mana shishshigi? To wallahi tun wuri ka bar gurin nan in ba so kake mu nakasta ka ba. In na bar ku da ita me za ku yi mata? Kashe ta za mu yi don shi ne aikin da aka ba mu a kanta. Kuma dole ne mu cika wa Alhaji umarnin da ya ba mu." Ɗayan ya faɗa, ogan nasu ne ya ce, "Wai me kuke jira ne kuka tsaya? Ɓata bakinku da mai bayani kawai, kuka ɓata bakinku da mai bayani. Kawai mu yi abin da ke gabanmu mu wuce." Ɗaya ne daga cikinsu ya zagayo ta baya ya ɗaga ƙarfen hannun shi da nufin buga mata. Da sauri saurayin ya riƙe mai hannu sannan ya hankaɗa shi sai ga shi a ƙasa. Dukkansu ne suka yo kan shi da nufin dukan shi da makaman hannunsu. Mugun sara ɗaya ya kawo mai a ƙafa, da sauri ya kauce ya buge mai hannu. Wuƙar ta faɗa a ƙasa. Sannan ya shaƙe shi ya maƙure a bango. Nan da nan sai ga shi yana kakarin mutuwa. Wurgar da shi ya a gurin gudun kar ya mutu ya rataya a wuyan shi. Ɗayan ne shi ma ya yo kan shi da sara, shi ma hannun shi ya riƙe ya murɗe. Ji kake ƙas, ƙas, ƙas. Ya ɓalla mai hannu, shi kuwa na ukun da ya zo naushi ya sakar mai a hanci da baki. Sai ga jini har da haƙoran shi na gaba. Sai da suka fita. Shi ma jiri ne ya fara ɗibar shi ya zube a gurin. Ganin duk sun kasa tashi ne ya sa shi juyawa gurinta yana faɗin, "To mu tafi." Sai a lokacin ta tashi daga sauri daga ƙasa. Don mutuwar zaune ta yi. Ganin yadda wani haɗaɗɗen matashi wanda hutu ya ratsa amma har ya iya faɗa da waɗannan murɗaɗɗun mutanen marasa imani. "Biyo ni," ya ce da ita a baya. A baya take bin shi suka nufi gurin motar shi, ɗaya daga cikin sunayen tashi da ƙyar ya ɗau ƙarfen da ke kusa da shi ya nufe su. Ba ta yi aune ba sai jin saukar abu ta yi a tsakiyar kanta. Wata rikitacciyar ƙara ta saki sannan ta zube a gurin, da sauri ya jiyo jin ƙararta. Zaro idanun shi ya yi. Zaro idanun shi ya yi ganin abin da ya faru, da sauri ya wuce ƙarfen hannun shi ya buga mai a kan shi sannan ya ƙara mai a ƙafa. Wurgar da ƙarfen ya yi sannan ya cicciɓe ta ya shimfiɗa ta a bayan motar. Daman ya riga ya buɗe motar. Tada motar ya yi fige ta da mugun gudu yana mai addu'ar Allah ya sa ba ta mutu ba. Gudun da yake zubawa ne ya sa shi isowa asibitin da wuri. Allah ya sa ma safiya ce ba ababen hawa a titin. Da sauri ya fito da ita daga motar ya yi cikin asibitin da ita. Wasu nurse ne suka karɓe ta aka saka ta a gadon ɗaukar marasa lafiya. Aka yi wani ɗaki da ita. Taimakon gaggawa suka fara bata. Sun ɗau lokaci mai tsawo a kanta sannan suka sanya mata abin jawo numfashi, wato oxygen. Bayan sun jajjona mata na'urori a kan nata. Dukkansu fita suka yi daga ɗakin suka bar shi a ciki. Kujera ya ja ya zauna sannan ya zuba mata idanuwan shi.
Zuciyar shi cike da tausayinta da kuma tarin tambayoyin da yake da su a kanta. Shin me ya baro ta da gida? Mene ya haɗinta da waɗannan mugayen mutane? Me yasa suke neman rayuwarta? Waɗannan su ne suka tsaya mai a rai kuma ya san babu mai amsa mai in ba ita ba. Samun kanshi ya yi da yi mata addu'ar Allah Ubangiji ya tashi kafaɗunta. Ƙarar wayar shi ne ya dawo da shi daga duniyar tunanin da ya lula. Zarar wayar ya daga aljihun shi, sweetheart ya gani kan screen ɗin wayar. Sallama ya bayan ya ɗaga wayar ya kara a kunnen shi. My son, ina ka shiga ne tun ɗazun ina jiran ka shiru? Lafiya? Aka faɗa daga ɗayan ɓangaren. Wallahi mom, wata 'yar matsala ce ta tsayar da ni, shi ya sa ban dawo ba. Amma yanzu zan taho gida. A rikice ta ce, matsala kuma? Wace irin matsala? Bari dai sai na zo ɗin mom. Shikenan, Allah ya kawo ka lafiya. Da amin ya amsa sannan ya ajiye wayar, kallon shi ya maida kanta. Tana nan dai yadda take. Tashi ya fita sannan ya ja ƙofar. Tun da ya fito ake kwasar gaisuwa daga masu hannu, masa hannu kawai yake har ya isa jikin motar tashi. Buɗe ta yi sannan ya shiga ya tashe ta. Ya fita daga asibitin ya harba kan titi ya fara tafiya. Mintuna kaɗan ne suka kawo shi gida, horn ya yi, mai gadi ya zo ya buɗe mai gate ya shiga da motar ciki. Fitowa ya yi ya nufi cikin gidan. A hankali yake takowa kamar wanda ƙwai ya fashewa a ciki har ya iso falon. Da sauri mom ta zo ta riƙe shi, ganin yana tafiya yana harɗewa. Hannun shi ta jawo ta zo ta zaunar da shi a kujerar da ta tashi. Ita ma ta zauna sannan ta ce, my son, wai me ya faru ne gabaki ɗaya na kasa nutsuwa tun wayar da muka yi, yanzu kuma ga yanayin da ka shigo. Yi min bayani don Allah. Ajiyar zuciya yake ta saukewa akai-akai sai can ya nisa ya ce, mom, a hanyata ta zuwa gurin abokina da na ce miki ya ce in yi sammako in ina son na same shi. To na je ban gane gidan ba, shine na fito ina duba gidan. Sannan na kirawo shi a waya, to muna cikin wayar ne na ga wata budurwa wasu mugayen mutane sun biyo ta. To Allah ya taimake ni na kuɓutar da ita daga hannunsu. Sai dai an yi rashin sa'a wani daga cikinsu ya buga mata ƙarfe a ka. Yanzu haka na kai ta asibiti amma har yanzu bata farfaɗo ba. Don bata san inda kanta yake ba. Mom, tsoro na kar yarinyar ta rasa ranta don daga dukkan alamu tana buƙatar taimako. Ya ƙarashe maganar cike da rauni. Da na ajiyar zuciya Momi ta sauke bayan ta gama jin bayanin ɗan nata. Kanshi take shafawa alamar rarrashi sannan ta ce, kar ka damu, ka kwantar da hankalinka. Insha Allahu ba abin da zai same ta yanzun. Ka tashi ka raka ni asibitin in ga jikin nata. Kai ya ɗaga mata alamar to sannan ya miƙe, ita ma miƙewa ta yi ta haura sama. Ɗauko mayafinta ta ba jimawa ta sako. Tare suka fita, shi ya buɗe mata motar ta shiga. Sannan ya shiga ya tada motar. A hankali yake jan motar har suka iso asibitin. Tun daga harabar asibitin ake gaida mom har suka iso ɗakin. Mom, kin ganta nan har yanzu bata farfaɗo ba. Ya faɗa cike da damuwa akan face ɗin shi. Ita ma mom ganin yarinyar a haka kamar matacciya ya yi matuƙar girgiza ta. Dan ba don oxygen ɗin da aka sa mata ba, babu yadda za a yi ka yi zaton tana raye. Kallon da ta maida kan shi. Sannan ta ce, cikin danne damuwarta ta dafa kafaɗar shi. Sannan ta ce, haba, haba babban doctor, haba jarumin maza. Kai da kake rarrashin wasu akan rashin lafiya, yau kuma kai ne da shiga damuwa haka? Kar ka damu, insha Allahu za ta tashi. Ka kwantar da hankalinka, ka ji babana? Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, ba komai mom. Allah Ubangiji ya tashi kafaɗunta. Da amin ta amsa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.